Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Wace ce ke a gaza ganewa?
Ya kai? Me? Ki gaya mana me yake faruwa? Ke ki gaya mana da Allah ya kai. Ki gaya mana me yake faruwa da Allah.
Kai ma ka kasa yin bacci kenan kamar yadda na kasa.
Me yasa kika ɗaukan min waya ba tare da izini na ba?
Saboda kai ma baka nemi izinin Kaltun baka ɗauki wayarta.
Saboda a lokacin da na ɗauki wayar ba na buƙatar in nemi izininta. Ko kanta ba za ta iya tsinana wani abu bare wani.
Kuma ma ni ban ɗauki wayar da wata manufa ba. Kawai wasu lambobi nake so in goge daga cikin wayar da bai kamata a ce suna cikin wayar ba. Kuma kaga ko ba komai, ai ni ina da kusanci da ita. Kai kuma baka da kusanci da ita.
Lamba ɗaya ce a cikin wayarta. Me abin gogewa?
Ta yi kyan kai kenan. Ta goge lambobin a waya.
Ba ni wayata.
Gashi.
Gashi ma har da na Kaltun ɗin. Don na gama abin da zan yi da ita. Kaga wannan wayar? Ita ce ta so ta saka a cikin babban masifa. Saboda duk waɗanda suke bibiyar ka ta wannan wayar suke bibiyar ka. Sai kuma gashi kai mai dabara ne. Sai ka cire layin, ka jefar, ka ɗauki wayar.
Na banda dalili ban san.
Sani, ni fa na mutu kana gida.
Eh to, kwana nawa ne ba gashi ba? Ina ganin duk kumburin ma ya sauka.
Saboda takura maka da nake asibitin nan, ina ɗan jin tausayin ka, gwara ka dawo gida.
A'a, Hajiya Ruma, ikon Allah.
Alhaji Hassan na 'yan sanda.
Mu muna bayan mutane masu kirki da karamci da mutuntaka.
Ai masu kirki da karamci da mutuntaka suna lahira, sai da in can zaka bi suka gaya musu.
Wike Ruma, me yasa dan Allah dan kike ƙoƙarin kirkirar wata tsama tsakaninki da yarinyar nan bayan ta mutu ne? Na ga da ba irin wannan abin mutunci kuke yi da ita.
Ni kuma yanzu dan Allah ban da sharri in rasa da wa zan yi tsama sai mamaciya, dan Allah karfa min asiri. Ba wani tsama, ba wani tsama.
Wanne ni na ga gaba ɗaya ya zama wani iri wanda ko addu'a haka ko addu'a ba yake mata.
Yanzu Al'amin, in zan yi wa mamaciya addu'a sai na zo na gaya maka? Na ce wa Al'amin gani Ruma zan yi wa mamaciya addu'a. A in zan yi addu'a ta ba sai na faɗa ba, ya zama riya kenan ai.
Amma dai ko su ɗaya ai da na gani. Ki haƙuri. Crush.
Wai ina 'yan sanda ne? Ba ta zo bane yau?
Kai dai in dai harkan munafurci ne kana kan gaba.
Ƙwararre. Ƙwararre.
Allah ya zuciya manya-manyan mata maganin ƙananan ƙananan ƙwari.
Kaga. Yanzu zan tafi ai. Sai ka kira 'yan sandan ta dawo. Kai dai wallahi ka rage munafurci.
Ruma.
Wace ce ke a gaza gani?
Haba Ruma. Ni fa yarinyar nan ko lamba waya ta ban da shi. Sannan kuma ma in ma ina da lambar ta ba ni nake kiranta ba, ita take zuwa ta yi tambayoyinta ta gama ta tafi ba. Me yasa kike haka ne?
Kaga Al'amin, ni ina da shawara.
Ina jin ki.
Idan ka je guri zaka sai riga, ka tsaya da kyau ka bincika ka ga wacce ce tafi inganci kafin ka ɗauki rigar ka siya. Ka ji?
Ai Hajiya Ruma ce wannan rigar nan mai inganci da kyau da tsada.
Kai Hassan, wani ya zan yi da kai ne? Na rasa yadda zan yi da kai.
To ai ni ina bayan ki ne ai.
Ruma, Ruma, eh?
Nisan ta ɗai na riƙe yarai na banda dalili.
Kana nufin babu wata madogara da za mu iya samu cikakken bayanu kenan?
Yaran nan yallaɓai, duk azaban da za a musu an musu, amma sun nuna ba su san inda yarinyar nan take.
Yanzu me abin yi?
Mun baza mutanenmu akan nemo bayanai akan Anti Lady.
Me aka samu?
A gidan gala aka haife ta, a nan ta girma, ba ta da kowa. Kawai dai tana yawan yin tafiya amma ba a san inda take zuwa ba. Sannan Baby ita ce uwar ɗakinta. Ana tunanin ita ta yi mata waya a cikin daren suka tafi tare.
Lamban wayar ta yanzu baya shiga.
Mun bi diddigin layin, a kashe take, alamu ya nuna layin baya kan waya. Sa'an nan akwai layin da Anti Lady yaran sun tabbatar ba ta amfani da shi, sai a ranar aka kira ta da shi.
Ina layin yake?
Ba su da layin.
Da dukkan alamu wankin hula yana so ya kai mu dare.
Za mu ci gaba da ƙoƙartawa, yallaɓai.
Zan haɗa ki da Allah. Ki taimaka ki gaya mu. Ya aka yi Kaltun ta mutu? Me yasa aka kashe ta?
Ya za a yi kai min tambayar abin da ka fi na sanin shi? Ca nake a gaban ka mota ta bige ta. To wani dalili kuma kake nema sama da wannan?
Okay. Ina nufin dalilin da ya sa motar ta kaɗe ta.
Tsautsayi?
Yaya aka yi kika san tsautsayi ne?
Faɗa min akai.
Ya aka yi aka faɗa maki, kowa ya faɗa maki, bayan ni ban taɓa bayar da labarin aukuwar wannan al'amarin ga kowa ba? Sannan yaya aka yi kika san ni na ɗauki wayarta?
Idon da ya shaida faruwar haka.
Shi idon da ya shaida faruwar haka, ya aka yi ya san ni bayan ko ita Kaltum ɗin bata san ni ba, bata taɓa ganina ba sai a ranar?
Tare suka tafi da Kaltum.
Ni kuma ita kaɗai ce ta zo gurina. Sannan idan har sun tafi da wata, tana ina lokacin da abin ya faru?
Tana nan tare da ita, sai dai idonka ne kawai ba zai iya ganin ta ba.
Idan har tana gurin bayan ta mutu, tunda har tare suka tafi, ya kamata a ce ta zo kan gawarta.
Da farko ta tsorata, amma daga baya ta zo.
Ta zo bayan na ɗauki wayar ko kuma kafin in ɗauki wayar?
Ba ta faɗa min ba.
Idan har ta tsorata, ta ya aka yi 'yar uwarta da ta raka tana kwance cikin jini, hankalinta bai kai kan gawar 'yar uwarta ta ba sai kan waya? Ita wacce suka tafi ɗin wace ce ita? Sannan kin ce kin daɗe kina muradin haɗuwa da ni. Ya aka yi kika san ni bayan ni ban san ki ba, ban kuma taɓa ganin ki ba sai yau?
Kamar ka ce kana da abin da zaka je kai, to ya kamata ka je kai kawai. Wani lokaci ma tattauna wannan magana, don bacci nake ji.
Zan iya kwana a zaune a haka idan dai har za ki bani amsar tambayoyin da na yi miki. Ina haɗa ki da girman Allah.
Ni ma na roƙe ka da girman Allah ka bar ni in yi bacci a daidai wannan lokacin.
Dallata shi.
Me ya faru? Tana ina?
Ta mutu.
La ilaha illallah. Sun kashe anti.
Sai da na faɗa mata in bar gidan nan, amma ta ƙi amincewa. Yanzu gashi sun kashe ta, saura mu.
Ba wanda kake tunani ba ne ya kashe ta. Wani ne daban.
Baki san komai ba akan wannan abun. Sanin da suka yi muna nan shine dalilin da yasa suka biyo mu. Kuma na tabbatar yanzu haka suna laɓa a waje. Jira kawai suke mu fita su kashe mu.
Ka yadda da ni, ba wanda kake zargi ba ne.
Me yasa zaki ce haka? Bayan daga wani waje muka gudo muka zo nan. Kuma can ɗin ma fa ki sani kashe wanda ya ba mu masauki suka yi.
Ba wannan ba ne, wannan mutum ɗaya ne kuma mahaukaci ne.
Daga cikin mutanen su ne. Babu kalar shigar da ba za su iya yi ba domin farautar wanda suke nema su ga bayansa su kashe shi.
Wanda ya kashe ta sunansa Oscar, mun san shi.
Wane ne Oscar? Sannan kuma me ya haɗa ku da shi?
Hey, fuck you, man!
Kariya ne, wallahi tallahi kariya ne. Muna wannan gida ba wani sege ko segiya ta za ta yi mini sata. Kariya ne. Muka si Lagos, muka si Abeokuta, muka si Musi, muka si Musi, muka si Alaba Rago. Kariya ne.
Gida ya kama da wuta.
Kariya ne, kariya ne.
To!
Wallahi tallahi kariya ne.
Rai ya ɓaci. Gida ya kama da wuta, Berabiya.
Eh?
Ina goyon bayan ki 100%. Kar ki yadda, kar ki kuskura, duk wacce ta san ta miki sata, duk kilakin da san ta miki sata ta biya ki, caje za a yi. Yawwa, kowace sai an caje ta a gidan nan. Sai kun fito mata.
Wallahi tallahi. Wallahi
sai kun fito mata.
Me ke faruwa a gidan nan namu ne?
Gold dina.
Gold. Berabiya aka yi wa sata. Dan haka kowace yarinya ta shirya, duk kilakin gidan nan sai mun yi caje wallahi.
Ka fita daga ido na in rufe, na fi ka tijara wallahi.
Ke, saurara mini.
Ka fita daga ido na in rufe. An ki a saurara ma.
Mini na bikin fi masifa ba ke kika satan nan, ki fito da gold ɗin da kika ɗauka.
Kai ba a ce kai kai sata ba, sai ita naka ce ita ta sata.
Kin ga.
Abokimi, abokimi, shuru shuru dala da nabi.
Ina
Kowanne ku ya shiga daga siki siki, abokimi ya je ya duba ta o.
Yawwa.
Abokinki ko abokinki, ba wani gardi da ya isa ya caje ni wallahi.
Ke, dalla malamai ku saurara ku yi min shiru. Me kuka fi ni da shi? Kyan jiri ko kyan sura? Ni da ku da bambanci ne.
Kada la gabara can ba ni waje.
Shiga a caje.
Na ga ka fita daga ido, wallahi zan maka rashin mutunci.
Mu shiga a caje. Ke ta farkon nan, ki zo ki shiga in caje.
Zan maka rashin mutunci wallahi.
Shiga daga siki.
Ya fara shiga a caje shi, bai isa ya caje ni ba wallahi, bai isa ba wallahi.
Ke ki shiga ɗaya bayan ɗaya, duk inda ake ɓoye abin an yi sata ki shiga ki caje.
Shikenan.
Wuce ki je a caje ki.
Aya.
Wuce. Wuce.
Ka fita ido na rufe ba.
Shiga daga siki Ki shiga, ka shiga mu je mu duba kama na.
Ni ba ni ne sata ba.
Wuce shagiya.
Shiga mana. Shiga jo, shiga jo.
Ki caje ta sosai. Ki caje ko ina. Ki caje ko ina ya kamata a caje a caje. Yawwa, barayin banza, barayin
Kin banza, munafikin wofi. An gaya ma kowa yake yin sata, da Allah ba ni waje.
Babu ko bai rabiya?
Babu.
Babu. Ke wuce. Wuce, wuce, wuce.
Shiga daga siki.
Munafuka majanuniya. Ki duba sosai. Ko ina da ko ina inda muke ɓoye abubuwa kin sani, ki duba. Yawwa. Dan ba za mu zauna da ɓarauniya ba gadon ɓeraye. Babu. Akwai? Babu. Ke dala kina tsuru da ido, wuce.
Shiga.
Kai ma munafiki, kai ka sa har da kai sai an caza.
Wuce.
Sai an caje ka.
Shiga mana.
Bai rabiya ko ina. A duba.
Shiga. Shiga mana. Ah.
A duba ko ina barayi.
Uban me kake leƙawa a cikin ɗaki? Ina ma magana fa.
Ke da Allah can dabara nake mata, in na wani wajen da ba a duba ba in ce mata ta sake duba waje kaza.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Yaya? Bai rabiya? An fi daɗewa a nan ko ina dai. Babu?
Babu.
To, to, To.
Kunya. Ka ji kunya. Ba a ga komai ba. Har da kai sai an caje ka.
Munafiki. Saura kai ka shiga a caje ka.
Ai baki ne ba. Bai rabiya, shigo ki caje ni.
Idan ba za ki iya ba, ni zan je in shaje shi tas sama da ƙasa.
Ba za mu iya ba.
Kin ga taho wajen Allah ki zo ki caje.
Zo zo mana. Zo mana. Eh, ba za mu iya ba.
Bayar biya.
Mun
Idan ba za ki iya ba, ni zan iya.
Ni. Ku caje ni. Ai wallahi ba zan yi da wayannan kartin banzan kartin haife su caje ni ba. Sai dai ke taho dan Allah. A'a.
Abba abokini, zo mana.
To ina ji.
Eh, ku saya mana. Hey, ku saya mana. A'a. Kí ló dé? Ha? Wannan abokini baya sata. Mun san si. Mun san si. Before. Mun san si. Ba barawo ba. Wannan ba wole ba. Baya sata.
Wallahi.
Eh.
Eh, bayar biya. Na tuna. Ina yarinyar nan Lady? Da sassafe yau ita ta fara fita a gidan nan, na ganta sadaf sadaf ta zo ta leƙa ɗaki na ta wuce.
Haba. Haba.
Wanda in ji Turawa. Ni da idona na ganta, mun yi two eyes da ita. Duk wanda ya ganta a wannan yanayin ya san ba gaskiya awo a ɗaka.
Ashe ka ganta kenan.
Na ganta.
Ehe, buri ta yi kama da mutum.
Ita ce ma.
Buri ta yi kama da mutum.
Ashe ka ganta.
A ina za mu gansi?
Mu fita tab yanzu nan mu je mu cici wata duk inda take a zuwa mata caji.
Mu je mu siyo wansi.
Mu tafi. Mu je mu yi mata ɗauka amarya. Ku biyo ni mu ɗauko ta. Ku taho ku biyo ni mu ɗauko barauniya.
Sai na siyo bansi.
Ku biyo mu ke ki taho mana. Haba. Haka ake satar 'yan uba.
Tashi, tashi, tashi,
Tashi. Wannan a cucin ma da zai fita, ku cire ɗan banza. Mazan yau su gan shi a haka. Yau ba kwastoma, wallahi yau ba. Yau ba kwastoma, wallahi.
Ku ne kun ƙara jawo mana wata magana da tafi wacce ake mana a unguwar nan, ya kun ƙara yarfa mu duk makota kuna ji ana hanya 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 a kanmu, sai kun ƙara yarfa mu a cikin unguwa.
Wallahi.
Me ya faru?
Sata. Sata.
Same?
Sata ta yi wallahi. Ka ganta dai a fuska babu kama, fuska ga ta nan luwai luwai kamar mutum ne kirki, ashe barauniya ce.
Sata a nan gidan? Ke! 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 Kina jina? Duk iskancin da zaki a cikin gidan nan, idan tsirara ki fito kina yawo, ba abin da ya shafe ni da ke.
Yawwa.
Ba ruwan kowa da ke, amma mu nan gidan abin da ba mu yarda da shi ba, ko in ce miki ni ban yarda da shi ba, munafunci, cin amana.
Haka ne.
Babban abin kuma sata, kuma shi kikai, ki fito musu da kayan su ko in yanka ki.
Wallahi ban ɗauka ba.
Ni idan ba za ta fito da su ba, akwai wani malami da na san ana zuwa wajensa, zai faɗi sunan wanda ya ɗauka.
Ba ruwana da wani magana malami malami, ba ruwana o. Abun da na sani ya fito mini da sarka na da ya doka mini. In ba haka ba, wallahi tallahi sai na kai si police station.
Ke da ce. Waye ke miki wani magana police station anan? Anan zaki yi mana magana police station?
Yes, you can.
Ke tun da kika zo gidan nan kike warce galinki a cikin tsakar gidan nan, kin taba ganin wasu kashushuwa sun zo nan? Me haɗin mu da su?
To, shi na gani. Ai duk inda ka ji an ce hukuma ta shiga ciki, lamari ya lalace. Ba abin da zai kawo police gidan nan gaskiya.
Ya aka yi kuka tabbatar ita ce? Kin caje sauran?
Dukkanmu nan ɗaya bayan ɗaya babu wanda ba a caje shi ba, har wannan gardin sai an
Gardiya dai. Ki dinga cewa har gardiyan nan an caje.
Ke a garinku can kudu idan an kama ɓarawo ya ake mai?
Za mu siyu bansi, mu siyu bansi, mu ɗauko fetur da asana da taya ni, mu ƙone si.
To shine da ke zancen wani kira mana wasu ƙashushuwa. Saura ke. Ke.
Hello masoyi.
To ni dai tunda ba ruwa na daman an caje ni, ku jira ni ina zuwa.
To.
Ke ki dallata. Ba wani ba ruwanki an caje ki. Mun ji zaki tafi, amma idan na ji wannan magana a waje.
To waran je in
A ki ma faɗa ma ya rage naki, ki faɗa ki ama mana.
Ki ma faɗa jiki magayi ai. Ko uban ɗaki?
Kai.
Eh?
Wai kai tsayan tambaye ka. Wai wannan hakan da wannan hakan da kake. Kai, kai. Na ci uwar haka da haka, ka gane? Wai kai su ne ko mu ne?
Haba, haba uban ɗaki, kai gayan tuwo ne a idon ka, ai muna nan.
Ta dalla gafara can. Ke da kika caje shi me kika gani?
Ah, ba mu ga komai ba wo.
Allah. Ke tsaya. Kuna nan. Idan ba sai na sake ma kaciya ka
Kai me? To ai an mun tun ina yaro. Wallahi an mun.
Haba masoyi. Gabaki ɗaya kwana nawa zan na dawo? Kai ma ka san ba zan iya rayuwa babu kai ba. Kaga ko gidan ma ban je ba, yanzu na tsaya wani gida karɓar saƙo ne. Shikenan, zan kira ka anjima. Bye, love you.
Sannu da zuwa baby.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Ya hanya?
Lafiya ƙalau. Me ya faru?
Ke baki san wainan da ake tona a cikin gidan nan ba?
Me ya faru?
Ke dai in gaya maki, ƴar ɗakin ki ce ta kwaso jagwal.
Kuma kin san mutumin naki ba hankali ba ne da shi, zai iya kashe ta. Yanzu haka ma wuƙa ya ciro ni, mu je gidan ki gani.
Ledin?
Zai iya kashe ta a banza, ba abin da ya sha mai kai.
Ledin? Me ta yi?
Mu je gidan ki gani.
Ke, saurayen da kyau ki ji, tsaya ki ji. Za ki fito musu da kayansu ko in yanka ki?
Wallahi ba ni na ɗauka ba.
Za mu sa miki taya mu ƙona ki ba.
Wai me yake faruwa?
Sata ta yi.
Sata kuma?
Kwarai.
Na me?
Gold dina ya doka mini.
Ta yaya aka kuka tabbatar da ita ta ɗauka?
Yau da sassafen nan babu wanda ya fita a gidan nan, ita ta fara fita. Das das na ganta ta leƙa ɗakinta. Ta zo ta wuce ta leƙa ɗakin na ganta tsin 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 kaman kwai ya fashe mata a ciki.
Haka zalika ni ma na ganta da ido na ganin annabin tsohuwa. Duk wanda ya ganta ya san wannan akwai wani magana a cikin ranta. Ita ta satan nan fa.
Ashe kai ma ka ganta kenan.
Kinga.
Yawwa.
Daga sai kin shiga ɗakinta ko baki shiga ba?
Wallahi ban shiga ba, ban ɗauka ba.
Ke ke ke. Ki saurare ni ki ji. Kina ji na? Idan kin ɗaukan mata sarƙar gwal ɗinta, ki faɗi inda sarƙar ta take. Ki tsaya ki ji. Tashi. Baby, ku je can daga ke sai ita ku ɗan yi magana saboda kin san magana da idan mutane yana hana mutum ya faɗi gaskiya. Tashi, tashi.
Ole.
Je can.
Olori buruku. Ashawo. Yala ina.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
A duk duniya babu abin da take so ta haifa face ɗa namiji, amma abin ya ci tura, duk 'ya'yanta 'ya'ya mata ne. Mun zo ne mu ji ko akwai yadda za a yi a juya 'ya macen nan ta koma ɗa namiji?
Da Allah ku rinka riƙe jinjirin nan da kyau. Na ga hannun shi yana.
Haba Hajiya. Kowa ya shigo barkar nan akwai ka'ida da doka da za a bashi ta yadda zai riƙe ɗa. Ki daina haka mana Hajiya, ai sai mutane su ga ko ba su iya ɗaukar ɗan ba ne.
Ni da na reni Isiya, na reni wannan yaron Sannan kuma ki zo ki nemi wannan magana, ki ga ba zan koya musu yadda ake ɗaukan yaro ba? A rinka ɗaukan yaro wani sakaka suna nema su kada shi.
A'a. Kuma mata da shi.
Wai ai na ga a hannunta na ansa, shi yasa.
Ba gara ma ita ɗin ba. Tana da abin da za a kalla ko da ba a so. Da wacce kuma ko yunƙurin amai bata taɓa yi ba balle ta kwakwaran nishi.
Namiji ta samu.
Ya aka ta samu namiji?
Sanin meye za a haifa ba hurumi ne namu ba, hurumi ne na Ubangiji.
Amma na ga ba Binta kaɗai ce ta haihu ba. Akwai matar bawan Allah nan. Ita ba haihuwa ta yi ba?
Eh, haihuwa ta yi.
Me ta samu?
Mace ta haifa.
Bacin kai, akwai wanda ya san cewa ga abin da suka haifa?
Zan sa masa sunan mahaifina, zan rinka kiransa da Khalifa.
Khalifa ɗaya ne, an riga an haife shi jini. Sarki biyu ba zai taɓa mulki a kujera ɗaya ba.
Kuma ai kowane sarki yana da iyakarsa, ko mutum ai baya miƙa ta wuce tsawon hannunsa ko?
Ki haƙuri. Allah na tare da masu haƙuri. Kuma Allah da ya ba mu Hanifa, insha Allah zai ba mu wasu.
Damuna, damuna.
Faɗi saƙonka.
Rai fa na kawo a ɗauka faɗin gurungun.
Duba nan, me ka gani?
Ai wuta nake gani a idansa.
Gambo.
Mai gida.
Ɗan isi. Gambo kenan, ɗaya daga cikin goman da nake gaya maka yanzu.
Allah ya ba mu jinkiri mai amfani.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Kin ga, idan kin ɗau musu kayan su ki faɗa min, dan ni ba zan taɓa yadda ba, kin san wancan mahaukaci ne.
Ban ɗauka ba.
Ke, baby yaya ne?
Muna zuwa muna magana ne. Duk wannan kukan ba zai kai ki ba. Kawai ki faɗi gaskiya shine. Idan ko ba haka ba, ni zan tsama hannuna a kanki. In bar ki da wancan mahaukacin, in ma kashe ki zai kashe ki.
Ban ɗauka ba.
Idan baki gaya min gaskiya ba, ta ya zan iya taimakon ki?
Ina tsoron in faɗa masa gaskiya kashe ni zai yi.
Ke, ke, ki dalla dawo. Ke a gidan nan kin fi kowa iya takun munafunci da gulma. Dawo! Ba ki dawo ba. Uwar me zaki je ki a can? Bayan kina jin me na gaya musu. Ki dalla dawo.
Ni na miki alƙawari, muddin in dai gaskiyar kika faɗa, zan tsaya miki wajen na ga na tabbatar bai cutar da ke ba.
Na ɗauka.
Yana ina? Mu je.
Ni ba ruwana da wannan yaro. Ya ake ciki? Eh?
Idan na baki sarƙarki komai ya wuce?
Eh, eh mana.
A'a, dama an kika bata sarƙarta ta isa komai ya zai wani abu ya duk wanda zai je kai waje je hira a waje ma ya je yi mana ai da ka bata sarƙa da kanan magana ta wuce kowa ya harkarsa.
Insha Allahu.
Ewo.
Ita ce.
Ke, kai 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 ke ke ita ce.
Eh, sine mana.
To ke ke ke.
Sine. Sine. Eh.
Magana ta wuce da kana. Ke saurare ni.
Don Allah ina neman alfarma. Kuskure an riga an yi shi. Don Allah ka yi haƙuri.
A'a baby, babu wani zancen haƙuri ko me tunda ta riga ta yi babu ganganci a ciki sai na mata dokar da muke yi a gidan nan duk wanda ya sata a cikin biyu ki zaɓi ɗaya ko in yanke miki hannayenki gaba ɗaya ko kuma in yanke miki ƙafarki guda ɗaya ki zaɓa wanne ne ya miki a ciki.
Zaɓi.
Oga. Don Allah oga, ka mun wannan alfarmar. Ni kuma na maka alƙawari insha Allahu nan gaba zan maye maka wannan alfarmar da wani abu.
Shikenan, na ji. Amma sai dai ta bar gidan nan fa, don kin san mu ba ma zama da ɓarawo.
Tas.
Na ƙyale ta.
Kaji.
Ta bar gidan.
Aikin hankali.
Tashi. Saurare ni da kyau ki ji. Ko da wasa idan na ƙara ganin ƙafarki a cikin gidan nan ko sai na yanka ki. Jiki.
Da kyau hukunci yayi. Can ga suka daɓa rauniya umma ta gaida Aisha.
Kai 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 ke.
Yawwa.
Allah mun gode o.
Ke ma wuce ɗakin ki.
Mun gode o.
Barauniya can ga suka da. Na tafi ɗaki na ni.
Munafuka. Uban me kai ki wannan ɗaki? Fito! Fito! Gulmar zaki je a darsa? Kina ji a fito! A ban nan ma uwan me zaki a nan? Guje ɗakin ki.
Eh? Brodami.
A'a, shikenan kuma an jima dai zan zo za
Eh. Eh.
Me yasa kika sace mata gwalagwalai?
Waya nake so na siya na kama ɗaki.
Yanzu saboda zaki sai waya kuma zaki kama ɗaki sai ki mata sata? Idan magana ɗaki ne, zaki iya zuwa nan mu zauna. Ba wani abu ba ne.
Duk da cewa mata sun ci amana ta da yawa, amma mace da za ta yi bariki ba ta da wasu abubuwa a hannunta, rayuwarta da tausayi. Don haka kin ga ba ma zama nake ba. Sai ki zo nan mu zauna, kuma waya in na samu kuɗi zan siya miki.
Na gode, anti.
Sannan zan siya miki waya. Kin ga sai mu zauna mu haɗa kanmu.
Na gode sosai, insha Allah zan saka miki da abin da kika mun, kuma insha Allah na miki alƙawari ba zan taɓa cutar da ke ba.
Ki kiyaye.
Lokaci yana zuwa inda rai da rabo. Zana kai wa masoyiya laifinta da hannu. Bambari ko safiya sai gani na zo. Za ku gane da cewa ni ma na matsu.
Salamu alaikum.
Lokaci ne zan kai lefe har gida, za ki ganni. Ina ta ƙilla idaniya domin na ganki. Na san hawaye na zai zuba.
Anti, sannu da zuwa.
Yawwa, ki ce kina nan kina ta shan bacci.
Wallahi kin gani ina huta ni kaɗai, yanzu bana zuwa ko ina.
Hakan ya fi miki.
Ya hanya, ya masoyi?
Lafiya ƙalau. Ya ce na gaishe ki.
Ina amsawa wallahi, ya yake?
Wallahi yana lafiya ƙalau.
Kai, wannan shine hotonsa? Wallahi ko yayi kyau. Ina muku fatan alkhairi.
Muna nan muna ta ƙoƙarin yadda za mu yi aure. Kawai jira nake da wata dama ta samu za mu yi aure abinmu.
Ina miki fatan alkhairi.
Na gode.
Wannan kuma daga ina, anti?
Masoyi ne ya ba da a kawo miki.
Duk ni kaɗai?
Ƙwarai da gaske.
Kai, na ko gode sosai wallahi. Ce ina masa godiya, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Wannan wayar ina so ki ajiye ta a duk inda za ki je, kada ki nesa da ita. Sannan kuma kada ki gaggawan ko gangancin kirana da ita, balantana ki kira wani da ita. Ke dai kawai idan cajinta ya ƙare ki saka kuma ki ajiye ta, sannan kada ki bari wani ya gani ko wata ta gani. Idan ki gana kira ki da wannan layin sai dai idan wani muhimmin abu ne.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka, ai duk yanda kika ce haka za a yi.
Shi yasa nake so ki zama 'yar amana ta. Bari na shigar da kayan.
Na gode, anti.
Zan ta addu'a alato da mai shirin ya raba.
Wanne ɗan la ilaha mene muku mene muku inna lillahi jama'a wayo Allah inna lillahi wayo la ilaha illallah. Wannan abu kamar girgizar ƙasa, la ilaha illallah. Ke ni kuke tambaya ku ba ruwana. Ɗaki zan tafi in kulle, ba zan ƙara buɗewa ba wallahi Allah.
Da ban san so ba sai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ya faru?
Wani irin lafiya me ya faru? Ya za ku dinga kwanciya kuna barin ƙofa a buɗe? Ya za haka? Ku dinga kullewa mana, kowa ya zo sai ya muku nokin tukunna.
Yanzu menene ya faru? Faɗa min me ya faru?
Lakwaye ne suka biyo na ba su ƙaba.
Yanzu ba suna ina?
Ba su taɓa tunanin zan shigo nan ba, sun riga sun wuce. Yanzu abin da ya da sauƙi. Amma canja lissafi za mu yi, sai mu zauna mu yi tunani mu ga ya za a ɓullo wa abu. Ni ne nake ganin mafi alheri.
Yanzu anti, ya za a yi kenan?
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Na ta addu'a na to da mai shirin ya raba ni da ke. Na ta'allaka kawa zuci na taƙidi na rayu da ke.
Anti.
Wai matan na 'yan sandan nan, wai yaushe za ta daina zuwa gurinka ne?
Wace ce?
Ya kamata a ce ta dakatar da zuwa gurinka kullum kullum ɗin nan.
Ruma ta kai maki ƙara kenan.
Kaga, ai ko Ruma ta kai min ƙara ba, ya kamata a ce bakin kes ɗin nan an rufe shi. An gama maganan nan, eh, tunda baiwa Allah nan ta riga ta rasu.
To yanzu ni Anti Hafsa, ta yaya ni zan iya hana 'yan sanda bincike akan abin da ya danganci criminal abu?
Kaga, ni ba na son wannan abin naka. Labari take so dai ko abin da ya faru ga rayuwar yarinyar nan gaba ɗaya, rana ɗaya ka ɗauke ta ka zauna da ita ka karanta mata komai, shi kenan an wuce gurin.
Kamar idan na fahimce ki fa anti, wannan yaƙin kina taya Ruma, kina kai wa Ruma ɗauki ne.
Ko ban taya Ruma yaƙi ba, ya kamata kai a kankin kanka tsaya ka yi tunani. Ruma fa ba a bayyarwa ba ce.
Anti, ai Ruma ko da yaushe muna tare da ita.
Wata soyayya ta sa ka ka faɗa wani wulayi.
Sannun ku. Alamin, ya jikin?
Da sauƙi, yar halak kenan. Ana cikin magana ta sai gata.
Ina wuni anti?
Ba za ki gaishe ni ba.
A'a. Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Bayyana mini kanki.
Rabu Master.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi. Kuma kin sa min jinya, kin san so akwai shi da zafi. Kin sa mini sara a zuciya gashi sona.
Ina so ne in san mutanen da suke tare da Kaltun lokacin da wannan abin ya faru.
Me yasa?
Saboda ta kirawo ni ne purposely saboda irin ta sanar da ni wani sirri. Su kuma ban san me yasa suke ɓoye kansu daga gare ni ba bayan tare suke da ita.
Amma baka tunanin Kaltum ce ta cancanci amsa wannan tambayar taka? Kuma tuni mutuwa ta shafa babu rayuwarta.
Haka ne, amma matsawar sun kasance tare da ita, dole za su san wani abu game da ita.
Kamar me kenan?
Ya za in sani ba tare da na zauna da su ba?
Ni kaina da na san su, da na amsa maka wa'innan amsoshin tambayar taka.
Su nawa ne?
Ya za a yi in sani? Kai ya kamata ka amsa min wannan tambayan. Saboda ni fa abin da na ce maka idan da ya gani. Kai kuma sai ka mai da abin jam'i, ni kuma sai na bi ka a haka. Zai fi kyautuwa ga abinci nan a gaban ka ci kafin yunwa ta illata ka.
Sunana Barista Bukar Madu. Yallaɓai ne ya umarce ni da in zo. Ya ce in zo in bibi kes ɗinka ko da akwai taimakon da zan iya maka.
Na gode.
Sai dai babban matsalar tuhumar da ake maka masu girma ne, wanda hakan yake da buƙatar sai an yi da gaske.
Don Allah barista ka taimake ni.
Na yi magana da 'yan sanda yadda za a kashe kes ɗin ya zama na mun gama bayan an je kotu ba. Amma har yanzu ban samu cikakken goyon baya daga gare su ba. Musamman da yake ana zargin ka da abin da ya shafi kisan kai da kuma taimaka wanda ake zargi da kisan kai.
Barista, na shiga ban ɗauka ba ta fitar da ɓarawo, amma ni roƙo na a taimaka a ceto rayuwata daga wannan mummunan yanayi da na afka.
Zan iya abin da zan iya.
Kana nufin ka gaya mun mafarautan nan sun kasa kama zoman nan?
Yallaɓai, sun yi iya ƙoƙarin su, bayanan sirri ne suka katse mana.
Kai ne kake da wani sirri wanda ba ka son kowa ya sani, sai maƙiyinka yana bibiyarka, yana so ya ga ya rusa ka. In kai ne, ya za ka ji?
Yallaɓai, sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen ɓoye wannan sirrin.
To shine yanzu abin da yake shirin faruwa a gare ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar bada ingantattun magunguna na Alfa'ida Islamic and Herbal Medicine Center. Cibiyar Alfa'ida ta kara zurfafa binciken ilimi da nazarinta akan itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbun Nabawi. Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Wannan magani na masturbation akwai na ruwa, akwai na gari, wanda akan yi amfani da shi tsawon kwana 20, zai magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani ita ce magani da cibiyar Alfa'ida ta shahara wajen ba da ita ga masu cutar HIV, kuma suna rabuwa da wannan cuta cikin wata 3 insha Allah. Sannan cibiyar ta canza tsarin karɓan kuɗin maganinta na HIV, tana karɓar rabin kuɗi, bayan ka warke sai ka ba da rabin bisa amana. Ina masu fama da ciwon olsa? Wannan magani za ka yi amfani da shi cikin kwana 20, zai magance dukkanin matsala ta olsa. Sannan wannan shine magani na raunin mazakuta, kama daga kan saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta da ma dukkanin matsala ta sanyi. Sannan wannan cibiya ta samu shaida akan maganinta da take badawa ga masu cutar sikila, wanda za su rabu da wannan cuta cikin wata 3 duk tsananinta da izinin Allah. Sannan cibiyar ta ƙware wajen ba da maganin ciwon hanta, wato hepatitis B. Sannan muna ba da maganin ciwon koda, ciwon siga da ma matsala ta hawan jini. Ina mata masu fama da matsalar sanyi na infection? Sannan muna ba da maganin cutar kansa, depression da ma cutar paralyze. Kira mu kai tsaye da waɗannan nambobi domin samun ƙarin bayani a wajen ma'aikatanmu. Za a same mu a garin Kano, a garin Gombe za a same mu a kusa da tashar Dukku, sannan a garin Maiduguri za a samu agent.